أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Fararen Darare. Kuma yau ma ɗan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. To, yan uwa, kamar dai yadda aka sani, wannan Ashura ta bana wato ta zo mana da wani irin yanayi. Kuma alhamdulillahi, a 'yan wa'innan kwanaki biyu, kamar yadda kuka saba kallonmu, mun san kun dai kasance tare da mu kuma kun ga abubuwan da ya gudana. Kasantuwar irin waƙiyar da wato hukuma ta afkar da shi, daman ta saba irin wa'innan abubuwa ɗin a lokutan baya. Wa'innan abu ne wanda yake bai ɓoyun ma kowa ba. Duk wanda ya bibiye, wato yake bibiyan abubuwan da ke wakana a Najeriya, wato abubuwan da ke faruwa yau da kullum, ya san a irin wannan, to a irin wannan shiri ɗin, ko da yake kafin, afwan, kafin in ci gaba, da yake bana ɗin, a yau ɗin ma, kamar kwanakin da suka wuce mukan tattauna da mutane. To yau ma ga baƙonmu na Malam Ahmad Yashi daga Bauchi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Allah shiga wata malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya juyayi da jimamin mu kuma?
Shi alhamdulillah, ya aiki kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala.
To madalla.
To masha Allah, Allah shiga wata malam, akwai 'yan tambayoyi haka insha Allah wanda za mu so mu yi muku, da fatan kuma insha Allah za mu sami amsoshin ku kuma da 'yan sauran bayanai daga gare ku haka.
To Allah ya ba mu dama.
To amma amin. Wato kamar yadda ya kasance aka yi Ashura a wato a nan Najeriya a wannan sati da ya wuce haka. Ya kasance a dukkanin garuruwa ɗin da an yi wannan juyayi, wato mazaharori na juyayi na Ashura. Amma wa'insu garuruwa ɗin akwai abubuwan da suka biyo baya. To za mu so mu ji yaya shi juyayin ya kasance a nan Bauchi. Yaya abun ya kasance a nan Bauchi?
Gaskiya ne.
To.
Bismillah rahmanir rahim. Da ke ita ma Bauchi ɗaya ce daga cikin jihohin ƙasar nan. Saboda haka ko kafin wannan lokaci mun tsammaci irin abin da muke tsammanin zai faru a wasu jihohi na iya faruwa a Bauchin, duk da ba wai muna da tabbaci 100% ba ne misali.
Na'am.
Amma akwai wasu 'yan alamomi da yanayi haka wadda suka ɗan fara mana matashiya ko ankararwa haka.
Na'am.
Alal misali, ranar da za mu fara zama na makoki haka shine ran 1 ga watan Muharram kenan. To akwai sanarwa da muka riƙa ji ake yadawa gidan rediyo ta jiya haka, cewa 'yan ƙungiya, wato 'yan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, za su bi cikin garin Bauchi unguwanni unguwanni suna wa'azozi daban-daban.
Na'am.
To kuma muka ji suna ta yada sanarwar dai haka kafafen yada labarai. To wannan ya ɗan daɗa ankarar da mu haka, kuma ya daɗa tasar da mu daga bacci haka, wanda yake a zaman farko dama akan gabatar da jawabi akan abin da ya shafi makasudi na wannan zama na makoki haka. To mun ɗan ankarar da jama'a haka cewa kenan ga labaruka da muke ji, amma dai mu kamar yadda muka saba al'amuran mu shekaru da dama da suka gabata, ba za mu canza ba, kuma ba za mu misali takali wani ba ko kuma wata ƙungiya ba. Abinda muka saba yi ne za mu. To haka dai muka yi, kuma muna da labarin sun yi wa'azozi din haka, sai dai abin bai yi tasiri yanda suka so ya yi ba. Wannan gefe guda kenan. Sannan kuma gefe na biyu, da dukkan alamu abin da muke iya fahimta nan Bauchi din, to kamar ba su sami cikakken haɗin kan su hukumomi ba haka. Da ke dama kamar shi kansa abin da ya faru a wasu jihohin, yadda muka nazarci abin shi ne muna ganin kamar maukifi ne na matsaya ce na federal government, amma kuma take so ta yi gwaji daga jihohi haka. To wala Allah gwajin ne bai riga ya kawo inda muke ba.
Saboda haka mu da nan Bauchi, alhamdulillah, an yi Ashura din ran 10 ga wata, ran Laraba kenan, kuma lallai jama'a sun fito kwansu da kwarkwatansu, musamman kaman yan uwanmu yan ɗarika haka. Akwai wani shehin ɗarika haka a yankin da ake ce mai Yalwa. To shi muna ma da labarin duk zawuyoyin da ke karkashinsa ya ba su sanarwar cewa duk su zo a shiga jerin muzaharan Ashura haka. Saboda haka ba a taba ganin cika na muzaharan Ashura a Bauchi kamar ta wannan shekara ba. In ga waɗanda sun san garin Bauchi, zan ɗan ba da misali wala su iya gane irin jama'an da aka samu.
Na'am.
Mu muna daga goshin muzahara da haka, mu ne a gaba. Mun kai kan shatale-tale na ƙofar fada, amma ƙarshen muzaharan yana wurin da ake ce matashan Babe, wanda yake kenan titin Wunti gaba ɗaya mutane ne, har aka sharan abu na titin Wunti mutane ne, aka ɗauki titin Kobi gaba ɗaya mutane ne, har ƙofar fada. To kaga wannan alama ce na cewa kenan duk da abin da su wayannan makiya suke yi, to gaskiyan jama'a suna gaskiyan lamari, jama'a suna fahimtar abin da ake, kuma dai suna zuwa haka. Wannan ko muna ganin shine ke daɗa bakanta masu hukumomi rai haka, yanda jerin gwano Ashura gudana kenan nan Bauchi haka.
Na'am. To Allah shiga bata, kamar yadda a cikin bayanin ka kai bayani yadda daman an yi kamar gwaji ne da ya kasance a wa'insu garuruwa haka.
Haka ne.
Yawa, kamar yadda ya kasance gwaji ne aka yi a wa'insu garuruwa ɗin, kuma a zahiri gashi nan mun gani. To kamar su ma a nan ɗin ya kasance cewa jami'an tsaro sun fito koko sun biyo muzahara ko wani irin taharuki haka, sun yi aikata irin wannan?
Ok, a jami'an tsaro sun fito, amma ma ba su ma abin nan zo kusa da muzaharan ba, sun tsaya can baya nesa. In fact ma sai bayan da aka kammala ne muke samun labarin sun yi tunga haka nan titin Wunti, bayan ma mun zaga mun wuce haka. To kuma dai tun daga nan ma dai ba mu ga bayan da muka yi karo da su haka.
Na'am.
Wannan shine yadda suka fuskanci lamari din haka.
Na'am. To Allah shiga bata malam, kamar yadda ya kasance ku garin Bauchi kuna da maƙwabtaka da garin Jos. Kamar yadda ya kasance a abun nan ɗin da ya faru a garin Jos na su 'yan iskan gari suka zo kuma haɗe da su tawaga ta jami'an tsaro.
Haka ne.
Amma dai duk da dai haka ya kasance cewa akwai mutanen gari da suka nuna, wato suka nuna mutane wanda suka nuna ba su ji daɗi akan abun nan ɗin da wa'yansu zaune gari banza da sa hannun hukuma suka aikata ba.
Haka
To ku yaya kamar a nan Bauchi, yaya su al'umma suka ga wannan abun tunda kuna maƙwabtaka da nan Jos?
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Akwai wato korafe-korafe da martani da dama daga bakin al'umma haka.
Na'am.
Musamman ma dai kamar mutumin Bauchi da mutumin Jos, mafi yawa ma mutanen Jos zaka samu mutanen Bauchi ne, wasu asalinsu mutanen Kano da makamantansu. Da mutanen Jos, mutanen Bauchi suna da yawa a Jos haka ɗin nan. Kuma irin halin da su al'umman Jos suka sami kansu shekaru kamar 10 ko kusan 20 ma da suka wuce, idan za a zo a gaya ma wani wanda ya san wurin ko wanda yake maƙwabtaka da wurin cewa irin abin da ya faru a wannan shekara da wani ɓangare na musulmi, bai kama ko wane ne shi ba, ma batun ko dan Shi'a ba, ko ma wane ne. To gaskiyar magana shine musulmi in dai a wani area yake tsakanin Bauchi Jos haka misali ba zai yarda ba.
Na'am.
Saboda mene? Saboda al'umma ce wanda ke na aka samu shekaru 10 waɗanda ba musulmi ba suke ta ba da abin nan dukkan ƙoƙari wurin ganin kenan sun share su kakakaf a doron kasa. Alal misali, zan ba da misali da su 'yan ƙungiyar Izala, wanda su ne abin da hukumomi suka yi amfani da su misali wurin auka ma 'yan uwa musulmi. Akwai kamar shekaru 3 da suka wuce, akwai shi shugaban ƙungiya na jihar Filato, ba yanzu kan shine na kasa ma baki ɗaya misali. A shekarar nan jihar Filato ta ba shi matsayi na Amirul Haji, ya jagoranci jama'an Filato zuwa aikin haji. To daidai ranar da ake sallah a nan Najeriya, to a masallacin da shi ne yakan ba da sallan idi, to kawai an je an kabbarta ana rukuyi, ashe su makiya Sun musu ƙofar rago maka malam, suka dira musu, an kashe mutanen da har yau ba wanda ya san adadin su. Akan dai yanzu saci faɗi ne a ce an kashe mutum 500, wasu su ce 300, wasu su ce 600, amma har yau babu takamaiman adadin mutanen da aka tabbatar da an kashe, saboda wasu su ma nan suka kona su haka, sallan da ba yi ba kenan suka dawo gida. To a wayi gari a ce wuri ne kamar wannan, wai kuma a ce yau samu yan wa'innan mutanen da aka yi abin aka yi musu irin wannan aika aika, wai su ne kuma yau aka yi amfani da su don a mu wani ɓangare na musulmi.
Na'am.
Kaga wannan akwai wato abin takaici da tausayi da jimami ƙwarai da gaske. Balantana kuma kamar su yan uwa musulmi a nan Jos, kusan su ne ma misali su mazauna Jos suke jin shayin su. In ba don haka ba, Allah mun tuba, da yanzu batun musulunci ko musulmi a Jos da yanzu ya zama tarihi.
Na'am.
Sai muke ganin wani Allah duk wannan abin aka hada haka ya zama na kenan aka zo aka shirya aka yi musu abin da aka yi musu. Saboda haka akalla kamar su mutanen Bauchi to sun fi kowa jimamin abin da ya faru a Jos, kuma sun fi kowa fahimtar irin da sisan da aka shirya ma al'ummar musulmi. Wanda kuma muna ganin kamar in wannan karin misali an yi haka masu wa'inda ake ganin yan shi'a ne ko ake kiransu yan shi'a, wani azubi layin abin a ce to yanzu za a waye gari babu wani dan shi'a Jos ne, to Allah kaɗai ya san kuma abin da zai faru nan gaba da sauran wa'inda suke ganin su kansu ko Ahlus sunna wal jama'a ne ko izalatul bid'a wai Iqamatus Sunna ko ma menene dai. Saboda su masu kisan nan ba wai batun kai dan kaza ne ko dan kaza ne ba, in dai kai musulmi ne kana fuskantar gabar kana sallah, to su a wurin su fa kai target ne. To wannan ba tun ma kafin mu yi sharhi mu yi wa'azi wa mutane, yawan mutane abin da ke fitowa daga bakunan su kenan.
Na'am.
Na.
To, Allah shiga bata malam, kasantuwar wannan bayani da kai kuma da yanda ya kasance su mutane suke fahimta shi irin wannan abubuwan da ke faruwa, musamman ma garin Jos, wanda ya kasance a shekarun bayan nan an san irin yadda rikici ya ringi faruwa a irin garin Jos da dai kuma abubuwan da suka ringi biyo baya.
Na. Na. Haka ne.
To akan irin wannan matashiya da kai, wani irin kira za ka yi ga su al'umma, musamman mutanen garin Bauchi, game da irin ita wannan da'awa ta Malam Zakzaki Hafizahullah, wanda ya kasance da'awa ce wanda take ƙoƙarin samar ma da ƙasar nan mafita da irin halin da ake ciki a yau na ba a ƙasa ana tafiya ne ba a san inda za a je ba, wanda duk inda ka kama ko inda ka laluba komai gashi nan ya lalace, ba nan abun dai komai dai wannan mutane dai yanzu su shaida ne ta yadda ya kasance abin da ke faruwa kowa yana ji a jikin shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wani irin kira za ka yi ga al'umma, musamman ma mutanen Bauchi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To kiran dai kwara ɗaya ce, kuma ita ce wanda muka saba yi tsawon lokaci, kuma ita ce kiran da su malam tsawon lokaci suka riƙa yi ma al'umma, cewa su kula su kuma fahimci muhallin da suke ciki da kuma al'ummar da suke tare da ita da kuma waɗanda suke mulkansu misali. Yanzu kamar wannan kes na zan so in ɗauke shi a matsayin abin buga misali haka.
Na'am.
A jiya sun ba da sanarwa cewa ita ma gwamnatin jihar Plateau ta bi sahun jihohin Kaduna zuwa kamar ko suka zina kenan za a ce wurin haramta harkar musulunci haka. To sai kuma duk da daga bayan nan abin da muke ji ke fitowa daga bakunan masu fada a jiha shi da cewa wai an sami saɓani tsakanin maganan wanda ya yi magana da yawun gwamna da kuma maganan da sakataren gwamnatin jihar ya yi. A jiya abin da mai magana da yawun gwamna ya ambata shine cewa an haramta harkan musulunci a jihar Plateau. Yau kuma sai ake cewa wanda ya magana da sunan sakataren gwamnatin jiha ya ce a ba haramta harkar musulunci ba amma an hana duk wani jerin gwano. To duk dai abu ɗaya ake nufi.
Na'am.
To jerin gwano gaskiyar magana shine ba ranar Ashura kawai ake jerin gwano a Plateau ba kamar yadda ake a sauran jihohi. Yanzu nan da 'yan watanni 2 za mu shiga watan Maulidi, wanda kuma mafi yawan mutanen Jos musulmi ne 'yan ɗarika. A dai sanin mu tashi mutum muna yara da zuwa yau kusan abin arewacin ƙasar nan kana iya wato kana ambaton Jos daga abin a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwan da ake wato maulidi yake da tasiri haka. To yanzu misali in aka tafi akan wannan a je ma ba haramta harkar musulunci ba, na haka haramta Jerin gwano to yanzu ba har maulidi ma wanda yake kenan ɗarika za su fito su yi, duk da mu ma muna yi. To yanzu ba zai zama da kenan an hana yan ɗarika mun abu na koda sun hana sun san abu na ba za mu hannu ba, tunda sun sanarwar haramta abin nan jerin gwano Ashura ma sun gaban fito sai ma ninki aka samu. To amma mun san mun kwana da muna abu nan muna sane da cewa su yan uwanmu yan ɗarika lallai in aka ce gwamnati ce ta hana to ya hannu kenan a wurinsu, ba za su taɓa fitowa su yi ba. Saboda haka muke amfani da wannan dama akan cewa su fahimce mu. Kusan abin da muke gani kamar da sisa ce daga ƙasashe na waje waɗanda suke iya ƙoƙarin su ga cewa kenan sun raba al'umman ƙasan nan da abin da suke riƙe da shi a matsayin addini misali. Albashi addini ya zama abin da suke fitowa baki kawai, amma ba dai a gan shi aikace ba. Saboda haka ba suna faɗa ne da wani ɓangare ba, yayin da suka gama da wani ɓangare to wani ɓangaren kuma ba ƙyale shi za su yi ba. Kamar yadda na ambata tun farko, ai lokacin da ake ta rigingimu a Jos ba wai ana yakan ko 'yan Shi'a ko 'yan Izala ko 'yan ɗarika ko 'yan baruwan ba ne, kowa da kowa ne suna abin nan suna kashewa ne kawai. To wannan karon ne dai suka samu daidai kan gaban da za su yi amfani da shi wurin kawar da waɗanda suke ganin sun zama musu kamar shinge haka a gabansu. Saboda haka kiran shi ne abin da dai su malam Zakzaki suke gaya mana tsawon lokaci cewa mu zo mu haɗe mu zama abu guda. Mu ba mu taɓa kyaman wani ba, bilasari ma babu wata mazhaba wanda ta ba da dama misali mutum ya bi duk wani wanda yake da saɓanin ra'ayi da shi kamar mazhabar Shi'a misali. Ai wasu su suna koda ko ba su karanta mazhaban Shi'a ba, amma suna da abin nan masaniya kan wasu abun nan ka'idodi na fikihu misali na abin nan na Shi'a misali.
Na'am.
Ala misali daga cikin kawaidul fiqhiyya na Shi'a akwai magana kan cewa ku lizimta wa mutane abin da suka lizimta ma kawo kansu, wannan ka'ida da ake cewa ka'idatul ilzam, wanda yake alal misali idan dai abin da wanda kuke da sabanin ra'ayi da shi akai zai yi kuma ingantacce ne a wurinsa, to kai kana da daman ka bi shi misali akan abin nan wannan abin wannan ibada da alal misali yanzu mutum ya yi sallah ya riƙe hannu, in a wurinsa ta inganta, kai kana iya kabbata sallan ka ka sake hannu a bayansa, sallah ta yi daidai.
Na'am. Zai zo sallah, na'am. Mm.
Saboda haka babu juhudanci a abin nan a wannan mazhaba misali, balantana har a ce wai ga wani abu kwara ɗaya wanda za su ce shi ne misali babban saɓani tsakaninmu da su wanda har ba za a iya zama abu guda ba. Kusan abin nan babu mazhaba da ta ba da dama ka yi hulɗa da kowane irin mutum wanda kuke da sabanin ra'ayi da shi kamar mazhabar Shi'a.
Na'am.
Amma ana ta biyan su ana kai musu wa'annan mutane 'yan Shi'a ne ba ɗaya da ku suke ba, ko a ce a suna zagin sahabi, alhali abin da ke rubuce shine ga wanda su ba zagin sahaban suke sun ma kashe abin da sahabai na, amma ba ka jin ana magana a kansu.
Ana maganar su, na'am.
To wannan dai shine kiran da muka yi musu kullum cewa mu zo dai mu haɗe mu zama abu guda, mu gudu tare mu tsira tare.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan shine kiran da muka yi ma abin nan ko wanda muke tare da su a nan Bauchi ko kuma wannan ne yasa haka misali.
Na'am.
Na.
To Allah shiga fata bisa wannan bayanai naka.
Na.
To baka ganin cewa wannan abubuwan da suka fara wato kamar zai iya zama zakaran gwajin dafi ne wanda nan gaba zai iya yiwuwa masu ce sun hana musuluncin gaba ɗaya?
To hana musulunci kan insha Allah ba zai yiwu ba, amma dai ƙalubale ne mai girman gaske a gaban su al'ummar musulmi. Saboda in abin nan ko da ba hana musuluncin gaba ɗaya ba dai to a takaita dai wato ayyukan su musulmi. Da yanzu misali ina dai ta kara ba da misalai da Jos, sai da aka kai wani lokaci ba a Jos ɗin nan fa a fito a yi sallan jami'a masallaci ba ya iya gagara, sai dai ku yi sallan ku abin a gidajen ku daidai ku. Ka gani? To ko ba a raba mutane dai da musulmi aka maida su waɗanda ba aka maida su arana ba misali, an dai abu na takaita musu abin da suke iya yi ko daman da suke da shi a matsayin su na abu na musulmi.
Mm. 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 Mm.
So wannan dai na daga cikin kiraye-kirayen da muke musu haka. Na.
Na'am. To Allah shiga fata malam, in kamar yadda dama aka sani cewa wato matasa wato su ne akan ce manyan gobe, wanda ya kasance cewa duk ƙasa ko dai al'umma in aka ga matasan wato matasa ne masu ilimi, wato sun duƙufa wurin neman ilimi da aiki da shi da sauransu, ana tunanin lallai wannan al'umma za ta ci gaba kuma nan gaba za a samu wato masu ilimi wanda za su riƙe ta, ma'ana za ta samu ci gaba.
Gaskiya ne.
To amma sai kasance babban abin takaici mu a nan ƙasarmu Najeriya, ya kasance mu a nan ƙasarmu Najeriya su matasan maimakon gwamnati a ba su ilimi a samu a kyautata rayuwarsu yanda zai kasance za su zama wato manyan gobe, a'a ya kasance ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ita gwamnatin tana amfani da su ne wurin biyan bukatanta, alal misali wurin 'yan bangan siyasa ko kuma wurin afka ma wa'insu da sauransu, kuma su ne 'yan shaye-shaye da dai sauransu, a ba su ilimi sun ƙi.
Gaskiya ne. Haka.
To wani kira za ka yi ga su matasa ɗin ko da a taƙaice ne?
Gaskiya ne. Eh, haka ne. Wannan yana da muhimmancin gaske. Su mahukunta suna cin gajiyan hali na jahilci da talauci da matasanmu suke fama da su haka wurin sa su wannan ayyuka. Domin za ka yi mamaki misali a ce maka an ba wa mutum 1,000 ko 1,500, aka ta ce 3,000 misali. Duk labarukan da muke samu ba wanda aka ce ma an ba shi 5,000 misali. Amma da wannan da sayan wannan canji ne zai je ya ɗauki ran wani. Kana gani da ido ya sa adda yana saran abin kan mutum har ya kashe shi. Akwai ana ba mu labari a nan zo da wuka zai cakki wani dan uwa a ciki, sai ya ji dan uwa yana la ilaha illallah, yana kalmar shahada. Su biyu suka zo, ɗayan sai ya ja baya ya ce ka shaida ni ba abin nan ban yi musharaka wurin kisan ka ba. Amma ɗayan duk da kalmar shahadan da ɗan uwan yake yi, shi ma sai ya riƙa maimaita kalmar shahadar ɗan uwan yake, kuma ya ci gaba ya burma masa wuka ya kashe shi har abin har lahira. To kaga wannan abin nan tsananin zalunci, abin nan jahilci ne da kuma wato kenan talauci. To kuma abin da su mahukunta ba su gane ba kafin su kansu matasan shine cewa waɗanda ka yi amfani da su a yau ka nuna musu wato kenan suna iya hawan abin nan gawara wa doka, suna iya ɗaukan doka a hannunsu kuma su je su aikata abin da aka sa su su yi ba tare da an hukunta su ba.
To, Allah shiga bata, saboda ƙarancin lokaci ko za ka wuce ga su matasa ɗin kai tsaye saboda lokacin namu ya ɗan ja haka.
To kar su sha mamaki gobe kiyama. Na to shi kenan gurguje na To zuwa ga su matasa din, abin da ya kamata shugabannin ƙasar nan su yi musu shine su sama musu gurabun karatu a wurare daban-daban, kai ko ma a cikin ƙasar ne misali, wanda kuma ya gama a sama masa aiki.
Na'am. Na'am.
In kuma misali babu ma aiki ko gurbi na gwamnati, a kafa kamfanoni mana misali a saka su a ciki. Ina ga da su kansu matasan za su kama kaman kungiyoyi haka su tinkari gwamnati da wannan bukatun nasu, to da ya fi su ba da kawo kansu a zana irin wannan amfani da su, saboda ba za a yi fara musu da ɗaba ido ba nan gaba.
Haka ne.
Na eh,
To shikenan. To mun gode, Allah shiga bata malam, Allah ta'ala ya saka da alheri. Mun gode.
to ma da Allah ya haɗa mu wani lokaci.
To insha Allah mun gode, Allah ya saka da alheri. To ƴan uwa masu kallon mu, mun saurari Sheikh Ahmad Bauchi Yashi Bauchi kenan, wanda ya kasance mun tattauna da shi kuma ya sanar da mu yadda wato juyayi ya kasance a garin Bauchi ɗin. Mun gode, Allah saka da alheri. To yanzu ga mu da tare da barista Haruna Magashi. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Allah shiga barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya aiki, ya lamurori kuma.
Alhamdulillah, masha Allah.
To masha Allah, da Allah akwai 'yan wayansu 'yan tambayoyi haka da za mu so mu yi muku, da fatan insha Allah za a kasance tare da mu kuma za a amsa mana su.
To madalla.
Ya. To kamar yadda abubuwan da suka faru musamman nan cikin garin Kano bayan da aka yi muzahara wato juyayin Ashura da kuma wato afka ma ita wannan muzahara wanda ya hada da jami'an tsaro da kuma 'yan iskan gari wato zaune gari banza suka yi.
Eh.
Bayan abubuwan da suka faru dai muna so mu ji yanzu bayan da su 'yan sanda suka kama 'yan uwa da waɗanda aka kai kotu, muna so mu ji wani hali ake ciki yanzu da a taƙaice a nan garin Kano ɗin game da wannan haka.
To afwan, hali kaman ya ake ciki a kotu koko a gari?
A ma'ana ta fuskar shari'a waɗanda aka kama haka.
To an kama mutane dai waɗanda aka kai kotu su 77 ne.
Na'am.
Akwai maza da mata a ciki, matan sun kai su 40 da wani abu. Mafi yawan matan iyaye ne haka, suna da yara majority ɗinsu.
Na'am.
To an kai su kotu, an caje su da cewa Ana cajin su da haɗin baki da yin taro ba izini da kawo hargitsi a cikin jama'a da kuma damun mutane.
Na'am.
To waɗannan cajin guda huɗu su ake cazarsu da shi.
Na'am.
To bayan an karanta musu cajin a kotu kamar yadda yake a ƙa'ida, duk gaba ɗayansu kowa sun musanta cajin. To bayan nan sai muka nemi a ba da belinsu gaba ɗayansu. To roƙon da muka yi na a ba da beli an amsa, kotu ta amsa cewa ta ba da beli, sai ta sa sharuɗan beli ɗin.
Na'am.
To shi beli yana da wani abu, ba da beli daban, fitowar wanda ake zargi kuma daban.
Na'am.
Saboda kotu ta amsa ta ba da beli, to sai ta sa sharuɗa. Akwai sharuɗan da sai mutum ya cika sannan za a aminta da belin nashi sai ya fito. In bai cika sharuɗan ba, zai ta zama a gidan yari ne. To su sharuɗan da aka bayar shine duk waɗanda ake zargi gaba ɗayansu kowa zai zo da mutum biyu. Ɗaya daga cikinsu ya zama ko mai unguwa ko dagaci na inda yake. Waɗannan guda biyun kawai su ne sharuɗan da aka ɗora, sai kuma sauran abin da akan yi la'akari da shi a shari'a haka, kamar a ce akwai abin da ake kira bail bond, in mutum wanda ake zargi ɗin idan ya gudu, to shi wanda ya karɓe shi beli zai biya wasu kuɗi.
Na'am.
To wannan dama duk ana tanadin su a shari'a. To abin da ake ciki yanzu, an kai su kotu ranar Alhamis, an faɗi cewa an ba da belin su da waɗannan sharuɗa ɗin. To tsakanin Alhamis da Juma'a ɗin an yi ƙoƙarin samun su masu unguwanni waɗanda za su tsaya musu. To da yake satin ya zo ƙarshe, ba a iya kammala cike sharuɗan belin ba har zuwa yanzu. Abin da muke sa rai, in Allah ya kai mu gobe Litinin, za a kammala cika sharuɗan belin kuma za a saki su waɗanda aka kama ɗin a matsayin beli.
Na'am.
Sannan a zo a ci gaba da shari'a kuma.
Na'am.
Wannan shine abin da ake ciki.
To, barista, kamar a cikin waɗanda aka kama ɗin da akwai ƙananan yara a ciki? Wa ma'ana waɗanda shekarunsu bai kai ma'ana su je gidan yari ba misali?
To a kaman da aka yi na farko an kama mutum 138.
Na'am.
A cikinsa akwai yara ƙanana. To tun a wajen 'yan sanda sai aka ware waɗanda ba su kai shekara 18 ba.
Na'am.
Aka sallame su. To waɗanda aka kai kotu su 77, dukkansu sun kai shekarun da za a iya yin shari'a da su.
Na'am. Na'am.
Sun wuce shekara 18 kenan.
Na'am. To barista, kamar yadda ku lauyoyi kuke masana shari'a, to kana ganin shi wannan wato sharuɗa da aka sa bai yi tsauri ba, kasantuwar yadda adadin mutanen suke da yawa da kuma irin a ce sai mai anguwa ko sai dagaci, wanda kamar abin zai kasance da wahala ko wani abu makamancin haka?
Na'am. To shi dai aikin lauya dama shine ya nemi beli. Ita kuma kotu in ta ba da beli za ta sa sharaɗi.
Na'am.
To wanda lamarin sharaɗin ya ɗora a kansa kuma shine wanda ake shari'ar da shi, wanda ake tuhuma kenan.
Na'am.
Idan zai iya, zai zo da sharaɗin da aka zo aka kafa masa, kamar maganar mai unguwa da wani mutum guda ɗaya.
Na'am.
Idan abin ya ga ya yi masa tsauri, sai ya zo sai a yi magana, sai a je wurin alkali, sai a ce ana neman a canza wannan sharaɗi saboda ba zai iya cika shi ba. Sai kotu ta canza sharaɗin. To zuwa yanzu dai ba mu kai matakin da za mu ce an kasa cika sharaɗin ba. Sai zuwa gobe mun ga abin da Allah ya yi. Idan Allah ya sa an samu duk waɗanda za su karɓe su gaba ɗaya, to shi kenan. Idan kuma abin ba zai yiwu ba, to za mu koma mu nemi cewa kotu ta canja sharuɗanta saboda waɗanda ake zargi ɗin ba zai yiwu su cika sharuɗan ba. Wannan shi ne tsarin da ake bi a shari'a.
To shikenan barista. To, to mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri.
To masha Allah. Madalla, fi amanallah.
To insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, mun saurari wato barista Haruna Magashi kenan, kuma mun ji yanda dai ya mana bayani cewa da farko kusan mutane 138 ya kasance aka kama. To zuwan su police station da sauransu kafin ya kai ga an je kotu, ya kasance aka ware wanda shekarunsu bai kai wato 18 ba, wanda daga baya kuma to sai kasance to To kasantuwar ya yake da suna ga wani ya shigo layi, to zan bar maganan barista da fatan insha Allah dai mun dai kiyaye kuma mun ji abin da barista ya mana game da shari'a da aka shiga a Kano. To insha Allah ga wakilinmu nan kuma Muhammad Kabir daga Kaduna, za mu so mu ji shi kuma wato yadda garin Kaduna ya kasance musamman a abun nan da ya faru jiya. To assalamu alaikum Muhammad Kabir.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Barka da warhaka, ya ƙoƙari ya ayyuka kuma?
To lafiya alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu za su so su ji yaya wato garin Kaduna ya kasance jiya, ta yadda ya kasance abubuwan da suka faru lokacin da 'yan uwa suka je shashare markaz da kuma abubuwan da suka biyo baya. Ba mu sani ba ko me za ka gutsuro masu kallon namu?
Na'am.
To.
Wato daman da yake ita markazin an shelanta cewa za a je a share ta saboda a ci gaba da abubuwan da aka saba gudanarwa a haka, duk da yake dai an ƙona ta kuma an rusa ta. To 'yan uwa sun je da safe suna aiki, a lalle kuma aiki yana ana cin shi kamar yadda aka tsara shi dai ba tare da wani samun tsangwama daga kowane janibi ba. To sai ya zama cewa akwai wasu 'yan iskan garin wa'anda su suka jagoranci ita rusa markazin, sai suka zo suna ta zagin 'yan uwa haka. To su dai 'yan uwa ba su kula su ba, sun ci gaba da aikin su kamar yadda suka saba. To da sai suka je suka karo yawa har aka zo da shi wani ana kiran shi da shugaban samari. To bayan sun zo kuma sai wasu daga cikin 'yan uwa suka ga bari su yi magana da su saboda tabbatar musu da su ba hayaniya suka zo yi ba. To daga nan ne sai ya zama cewa su kuma matasan suka rinka taruwa. To da yake dai abin ya zama kamar wani shiri ne aka yi haka, kafin wani lokaci sai ga motar 'yan sanda guda 13 ta zo markas ɗin. To da yake suna kan hanyar zuwa suna ta jiniya, sai zama kamar suna gaya wa sauran mutane ne su fito su fito. To tsayawan su ke da wahala, kafin minti 2 zuwa 3 sai ya zama cewa gaba ɗaya inda markas ɗin take an zagaye ta, mutane ɗauke da makamai da adduna da wuƙaƙe da kuma taɓarya haka da sauransu dai. To su jami'an tsaron sun yi magana da 'yan uwa akan cewa lalle ya kamata su fita daga wurin saboda barazanan su mutanen garin kada su faɗa musu. Sai 'yan uwa suka ce to lalle su suna aikin su ne, ba za su fita ba, kuma tunda ba su taɓa kowa ba, ba sa tunanin cewa a wannan zai kasance zalunci ya zama cewa su mutane sun zo sun faɗa musu. To da suka yi magana da 'yan sandan, sai ya zama cewa su kuma sun yi magana da mutanen garin akan cewa to su fa ga abin da wa'annan suka gaya musu, saboda haka yanzu ba za su iya yin komai a kai ba. To sai suke ƙoƙarin 'yan uwan su koma cikin markazin. To su kuma 'yan uwa sun fahimci in suka koma daga ciki da yake wurin lungu ne, to za su yi amfani da wannan daman ya zama cewa sun cutar da su. Sai lalle suka tabbatar da ba za su koma cikin ita markaz ɗin ba. To sai suke cewa su hau motocinsu su fitar da su daga cikin mutanen, saboda mutanen sun yi yawa a lokacin. To daga nan dai suka ce lalle ba zai yi su shiga cikin motocinsu ba, su za su buɗa wa kansu hanya su wuce. To ana cikin haka sun sa jiniyan su kuma ta can ɓangaren salafawan da 'yan taurin suna ta ihu suna cewa su jami'an tsaron su fita su rabu da su. To daga nan dai su 'yan uwan suka buɗa wa kansu hanya suka fita, sai su kuma suka ci gaba da sare-sare wanda suka samu suka sarar da shi, kamar shi dan uwan da aka sassara wanda har ya kai ga cewa ya faɗi, shi ma ya yi ƙoƙarin fita ne suka same shi suka yi ta saran shi har suna soka mishi wuƙa a ciki haka. To daga bayan nan kuma su yan uwan sun fita, sai ya zama cewa su sun yi gungu nasu sun tafi, suna suka shiga wata unguwa Kinkinau da yake kusa da markaz ɗin ne, suka samu gidajen duk wani gidan da ya zama cewa gidan shi dan shi'a ne, suna faffasawa suna kuma kwashe kayayyaki da abin da yake ciki. Dai kuma mutanen gari lalle suna gani ba su ce musu komai ba, sai dai su ga an fasa gida an je ana kwashe TV da sauransu. Kafin su shiga Kinkinau din lalle da rakiyan jami'an tsaro wanda suke kamar tare su saboda samun koda wata barazana da za ta biyo baya. Daga nan kuma suka tsallaka suka shiga unguwar Ma'azu, inda nan ma lalle suka je suka yi wa barna sosan gaske.
Kuma bayan nan dai sai ya zama cewa sun baje. To kawowa dai kamar ƙarfe 6 lalle sun daina barnar da suke yi, duk da yake duk abin da suke yi suna da yawan gaske kuma suna ihu, kuma ba wani jami'an tsaro da suka zo suka yi ƙoƙarin hana su ko kuma kama su. To wannan halin da ya kasa Kaduna ta kasance a jiya kenan.
Na'am.
Kuma an waye gari dai to ba a samu labarin ko sun je sun yi atakin ɗin wani ɗan uwa a gidansa ba ko kuma wani wurin kasuwancin su ne haka. Haka aka wuni a yau dai, an wuni ba wani labari mai nuna cewa sun je sun kai wa wani hari dai a haka. To yadda Kaduna ta kasance daga jiya zuwa yau kenan.
Ok. To shikenan Muhammad Kabir, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri.
To insha Allah mun gode.
To insha Allah. To yan wa masu kallon mu, mun ji wakilinmu Muhammad Kabir kenan daga garin Kaduna. Kuma mun ji dai bayanin da ya mana, wato yadda Kaduna ta kasance a jiya da kuma zuwa wayan gari yau da abubuwan da suka faru. To insha Allah. To kamar dai da aka sani, daman mukan tafi wato hutu rabin lokaci, wanda in mukan je insha Allah mun dawo kuma mukan ci gaba da shi wannan shiri namu. Kuma kada dai a manta, muna ƙara sanar da mutane wato shawarwari da wa'insu abubuwa da suka shafi gyare-gyaren ayyukanmu ko nazari, kamar yadda masu kallon mu suke gani muke nunawa a koda yaushe. To insha Allah wannan fili a buɗe yake, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah, ku biyo mu.